Ƙasar mu ta faɗo wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
Ƙasar mu ta faɗa wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
To, salamu alaikum jama'a masu saurare da kallon wannan shiri da muke tattauna matsalar da aka shiga a cikin Najeriya. To yau muna tare da uwa a gare mu, wato Hajiya, kuma Hajiya tana da nata experience na rayuwa wanda sun ga jiya sun ga yau, kuma insha Allah muna sa ran za su ga gobe. To Hajiya, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
To da farko Hajiya, tambayar da muke da ita yanzu, a Najeriya mun shiga cikin wani matsanancin yanayi ne da ba a taɓa shiga ba. Na wato al'umma sun shiga tsananin yanayi na rashin tsaro na abincin da za su ci. Ta kai ga tun ana cin abinci sau ɗaya a rana a gidaje, ta kai ga wasu ma ba sa iya cin abincin kwata-kwata, har ta kai ga wasu ma suna guduwa su bar iyalansu. Saboda haka Hajiya, wannan yanayi da aka shiga sai muke ganin bari mu tambayi irin ku da kuka ga jiya kuka ga yau, kun ga ma shekaran jiya insha Allah. To a kyakkyawan fahimta da Allah ya baku, me kike ganin za a yi domin a samu sassaucin wannan yanayi da muka shiga, saboda al'umma suna matuƙar buƙatar mai ceto a wannan yanayi suka faɗa?
Na ko? Bismillahi, assalamu alaikum rahmatullahi barakatuhu. Ni abin da nake gani da wannan abu da yake faruwa na wannan ƙarni da muke ciki da bamu taɓa gani ba, kamata yayi a ce mazanmu da matanmu kowa ya tashi ya taka wata rawar. Amma bai kamata a ce har ma ana ba da labarin mai gida ya yi sallama da iyalinsa zai tafi ba. Idan aka ce haka, wato kenan mu mata lalle lalle dai muna nan a ragwaye. Kuma da ba haka ake ba. Bai kamata kuma yanzu a rasa wanda zai ce a motsa ba. Kuma in kuka kalli irin rayuwarmu nan mu Hausawa da musamman arewacin nan da yawan mu, ku rinƙa kallon kudanci, su ba sa irin wannan fatarar. To ke kina zaune mijinki ya sallama ya ce ya tafi, baki ce komai ba, baki ji ba daɗi ba, baki ji kin cutar da 'ya'yanki ba, za su dinga neman babansu in ke kina taƙama ke ga ki uwa. Kuma ai in ba a baku labari ba, kamata in kuna da kakanni ko iyaye su baku labari. Matan da ba sa sakarwa mai gida wasu wahalhalu da aka tsiro da su na yanzu. Saboda haka suke zama da mace ma huɗu kuma a zauna lafiya. Za ku je duk gidan da kuka je da na gidan da ake aure, za ku tarar ana cin abinci, har wasu ma su zo su ci, baƙi ko matafiya, kuma mai gidan shine kaɗai ke kawo abincin a ci. Amma matan gidan duk wani tsirfe-tsirfe da kuka sani na mata ba sakarwa mai gida suke yi ba. Za ki ga wata tana a gidanta, za a ce ku je gidan wance mai fura, za a ce gidan wance mai ƙuli, za a ce gidan wance mai yin daddawa. Ga shi nan dai wasu kaɗi suke yi, wasu saƙa suke yi. Iyayenmu mu tsofaffi ne, yanzu ni na kai shekara ina jin 70. Amma iyayenmu da yayyenmu duk gidan da muka shiga da mu, a dai ɓangaren inda na rayu, sai na ga matar da take sana'a. Wasu ƙosai, wasu waina, haka za ka gani kowace mace da kanta za ta iya sai wa 'yarta kayan da za ta sa, za ta sai mata ɗan kunne, za ta sai lalle ta ƙunsa, za ta sai mata yari ta sa, ita ma ta sa. Ai biki ake sauri nake za mu shishshirya kaza, yanzu an ce duk an rataya wa maza wannan nauyi. In wani zai iya, wani ba zai iya ba. Man shafa wannan menene irin waɗannan dai duk mata da suna yi wa kansu, ba sai miji ya musu ba. Zai kawo abinci kuma su sarrafa a ci da kansu, su za su yi shararsu, su za su yi wanke-wankensu, su za su dafa abinci a ci. Mai gida ya kawo su sarrafa a ci, a ji daɗin shi, kowa ya ci ya ƙoshi. Kuma mai gida zai zo yana farin ciki da matansa, wani ma matansa huɗu, har ya tsokane su a yi wasa da dariya kuma a zauna lafiya. Amma yanzu ku yi ta yadda maza na gudu suna barin ku da 'ya'ya, kuna ta bin gida-gida kuna roƙo kuna bara, 'ya'ya na bara. Ban ce ba a shiga yanayi ba, amma kamata ya yi a ce yanzu da mazan Da matan dukkanmu, har mu tsofaffin nan da wata rawa da ake so a taka. Ko da a ce riƙa kullum min da wannan zan tafi da wannan. Kun ga da irin wannan zaman ma da mata suke so, kowacce so take a kai ta sabuwar unguwa gida ita kaɗai, 'yan daba su shigo ko su yi masu ɓarna ko su kashe su saboda son zuciya. Da ba yarinyar da ake kai ta gidan miji ma ita kaɗai. Ana kai ta ne gidan da yake da ƴan uwa a gidan, da yayye da iyaye da su riƙa kula da ita da rayuwarta da ta 'ya'yanta, sai ta je duk inda za ta mata da 'ya'yanta suna zaune lafiya. Yanzu kuwa tana zaune a gida ƙuƙi saboda wai sai ita dai ce za ta ci ta ji daɗi ita kaɗai da miji, ta shiga wani yanayi na bala'i. Saboda haka a dai kula, a dawo a canja. Sannan su kuma masu kuɗi da Allah ya wadata su da kasuwanci, me kake siyarwa, me kake siyarwa, musamman wanda suke harkar abinci, ka ko sukarin nan ne. Allah mu yanzu a nan unguwarmu da wanda yake sai da sukari gwangwani ɗaya 320, amma a kewayenmu da yawa da wanda suke sai da shi 350. Kuma ga shi nan duk 'yan unguwa kowa na sa masa albarka. Mutane suna raina sa albarkan nan da ake. To ba abin rainawa ba ne. Kamata ya ce ku masu kuɗi waɗanda kuke da wadatar ta sosai, ku haɗa kanku mun ko taro ku yi ku ba kanku shawara cewar ni yanzu zan je unguwanmu, duk layukan unguwanmu in ba su farashi a arha, in sauke ribar da zan ci saboda su ci ko sau ko a sati ne su zo su siya su ci. Idan aka yi haka a unguwanni abin ya bazu, zai bazu a garuruwa da yawa. Ga wani abu da ake yi wanda shi ne musuluncin da ake faɗa, ba kai ta sallah kana jan carbi ba. Kamar kuɗaɗen ku da kuke tafiya su umara, su wurin wasu bokaye ku ce su yi muku addu'a. Wannan addu'o'in da masu cin abinci za su yi muku, wallahi ba malama ce ni ba, amma ina zuwa islamiyya ina jin karatu. Yanzu na tsoho ba zan iya karatu ba da yawa. Suna cewa wanda ya ba da abinci akwai mala'ikan da ake halitta don shi. Kun ga kenan ya fi wannan addu'a da wannan bokan zai muku ku ba shi kuɗi. Wai kasuwar ku ta tafi. Kuma ga malamai nan ratata suna ta wa'azi cewar ku ciyar, ku taimaka. To amma wannan wargajewar da ake ta yi ana gwamnati shugabanni, kuma in kuna so shugabannin ku fi ƙarfinsu, ku fi ƙarfinsu ta hanyar abin da Allah ya ce a yi. Duk abubuwan da kai tsakaninka da Allah, Allah sai ya taimake ka. Yi haka ice. Malamai ne suke faɗa mu ko muke ji. Saboda haka ku dage kuma masu wadata. Duk unguwanni a ce idan da kamar sun kai 300,000 kun tallafi 200,000. Can ma haka, can ma haka, to su ma inda kuka tallafa, ƙarshenta su ma za su tallafi wani. Kun ga za a samu sassauci. Amma in kuka zauna kuna shugabanni shugabanni, lallai ilalla za ku yi ta shiga bala'u da ba ku san ƙarshensa ba. Kuna nan kuna jiran shugabanni. Amma da kun koma ga Allah nan da malamai suke faɗa, ku jajirce kuma. Sannan kuma a unguwar kuma kuka ga da samarin da ba sa komai, wane zo mu je. So nake ka riƙa yin kaza kana samun wani abu, amma in kai min ha'inci zan rabu da kai. Duk ku baza irin wannan falalar a cikin al'umma ku gani. Ku gwada ku gani. Wanda kuka yana rashin ji, ai wani mai taurin kai ne, wani wuya ce ta sa shi. In a unguwar ku ike ku ja shi ku ce wane ka daina kaza, zo mun kai kaza. Ku ɗan gwaggwada ku gani, Allah zai taimake ku. Amma wannan abun ni inda nake gani ba zai zama wata mafita sosai sosai ba. Saboda an daɗe ana yin ta. Kuna komawa ga Allah, Allah yana dawowa gare ku. Haka malamai amma suke ta faɗa. To ni dai abin da nake gani zan ce kenan. Yanzu akwai wani shiri da mata ke yi. Sai na ji ana cewa wani ya ce zai gudu, suna ta gaya mai baƙar magana. Ba haka ya kamata ba. Sai ku kawo wata idea da za ta zama wasu ma suna da shirin yin hakan su fasa maza. Amma ba a rinƙa la'antarsa ko a gwasale shi ko a yaɓa mai magana mara daɗi ba. Su fa maza ɗau duka ne. Duk ƙoƙarinki ki daki tunani, shi fa namiji in Allah ya taimake shi zai taimake ki mata, zai taimake ku ‘ya'ya mata, zai taimaki iyaye, zai taimaki ma kakanni wataƙila. Kila ma da wata tsohuwar a unguwar da ba ta da gata shi ne gatanta. To ta ina ku za mu so maza su tarwatse?
Ni dai ina ganin dai zan tsaya iya nan, sai nan gaban wani abin ya taso. Ubangiji Allah ya sa duk wanda ya ji wannan abin ya yi min addu'a kuma ya karɓi abin nan da kyakkyawan zato, ya kwatanta i gani. Alhamdulillah.
Amma Hajiya, ba kya ganin babu wata rawa da ko kuma mahukunta ya kamata su taka da zaki kira ta ɓangaren su ta yadda zai zamanta al'umma su sami sassauci a wannan yanayi da aka samu kai na matsananciyar rayuwa, tsadar rayuwa, abincin da ake ci da ƙyar ake ci, ba ma ya ciwa a wurin wasu? Misali, ta ɓangaren mahukunta fa baki da wani kira ko kuma wato ainihin faɗakarwa?
To ai baka sani ba ne, su mahukuntan gani nake sun san komai, ƙin yi suke. Saboda akwai wani abu da ai Tinubun ya taɓa yi a nan Kano, ni mai yawan jin rediyo ce da safe ƙarfe 6. Ice ya turo wa gwamnoni kuɗi. Sai nake cewa ni ko da 'yar siyasa ce, sai in je in samu gwamna in ce da shi, ni dai a ganina don Allah don Annabi idan ka ga zai yiwu. Yanda sannan ma abin bai kai haka ba, na ce yanzu ka ga an shiga wani yanayi. Kamata ya yi a ce kar ka ba kowa abinci ko kuɗi, ka ce kowa ya sa akawun, amma talaka. Talakan ma ka zaɓa, saboda talakokin suna da yawa ba za ka iya da su ba, amma idan ka samu wanda shi a makaranta ko a wata ma'aikata, shi ma'aikaci ne wanda ake biyan shi albashi amma shara yake. Ma'aikaci ne wanda ake ba shi albashi amma a firamare ko sakandare yake koyarwa. Ma'aikaci ne wanda ake ba shi albashi amma shi ruwa yake ba fulawa, a asibiti ike, a private yake, in dai wanda ake ba shi ɗan albashin nan ne irin wannan wanda ba zai kai shi wata ba. Sai ka sa musu ko 20,000 ko 25,000 ka ce kowa a bashi. To duk wanda ya karɓi wannan a wannan lokacin sanda aka yi wannan magana tun bara, da an ba talaka irin wannan shi ma sai ya ciyar da wani ko da abin ɗari naira 1,000 ne. To kaga zai falala gari, kuma za ka ji ana tafawa ana cewa an ba mu, an ba mu. Wannan 'yar 20,000 ko da biyar da za ka babbayar, duk wani ma'aikaci, ƙaramin ma'aikaci banda manyan ma'aikata, ka ce a ba su, amma sai suna da akawun, su ma'aikata ne, a private nake amma shara nake, a private nake kula da ƙananan yara nake, raino nake, a private nake wanke banɗakuna ko bishiya nake ba ruwa, a asibiti nake ga abin da nake yi. Ƙananan ma'aikata, asibitoci ne, makarantu ne, wani guri ne, kai dai ma'aikaci ne amma ƙarami, to a baka, ka tura akawun ɗinka a baka. Kuma ya yi sanarwa duk inda aka ji ba a bayar ba, to a sanar da gwamna. To gwamna wanda yake yin baya yin kwankwasiyar yana wata jam'iyya, ina sanar maka kai haka ɗaya, kai haka biyu, kai uku, idan zaɓe ya dawo ko musu ba na yi za a ɗauke ka da gudu a zaɓe ka, ba sai hankali ya tashi ba, ba sai an maka manaƙisa ba.
Gaskiya ne kam. To Hajiya, to da fatan wannan kira da kika zai kai kunnen su a al'umma ɗin da kuma su mahukunta, ta yadda zai zamanto ko mun ƙanƙanta, an ce wai ɗin gushi da ɗin gudu, ko mun ƙanƙanta kowa ya ɗan gyara a ɗan motsa. Na farko mazaje, ku dai mata kun ji a kiran da Hajiya ta yi muku, ba wai ya zamanto kawai kina zaune sai ka ce wata gunki, mijinki ya ce shi rayuwa ta yi tsanani zai tafi ko ya gudu ko zai tafi ya sallama ko zai tafi neman kuɗi wata ƙasa ko wani gari, ko da ganinsa wataƙila ma ba ku yi wasa ba sai alƙiyama, wuya ta ishe shi. A'a, ku ɗan cicciɓa kamar yadda ta faɗa a da kafin mu fara interview nan, duk sai da ta bani reference da wato a da mata ba sa zama haka, akwai masu yin surfa, har ma ta bani reference da wata mawaƙiya Barmani Coge inda take cewa mata ku kama sana'a, macen da ba ta sana'a aure ce. Ta ce to kuma yawwa, ta ce kuma aure kuma jaka kenan, kuma wannan abin da suke a da ɗin ba ma sa jiran sai maza sun musu komai, a daidai kuma lokacin da mawuyaci ka je ka tarar da mutum da mace ɗaya ma a lokacin da, ba irin wannan wani shirman rayuwa, ke kaɗai ce ba kya sana'a komai, ko kuma ke kaɗai ɗin ce ɗin ma ba kishiyar, amma ba kya iya ɓarkata komai na taimakon kanki, balle ma ki taimaki wani. To Hajiya, mun gode, Allah ya saka da alheri.
To na gode ni ma sosai, Allah Ubangiji ya taimaka. Allah ya Tsare mana wannan abun. Allah ya ba mu falalarsa, Allah ya wanke mana zukatanmu, ya ba mu ikon yin daidai dukkanmu. Amin ya Allah.
To.
Ƙasar mu ta faɗo wani yanayi ana zaman lafiya. Bugu da ƙari gabas da yamma abinci bai samuwa.
Ƙasar mu ta faɗa wani yanayi ana zaman lafiya. Bugu da ƙari gabas da yamma.